Me ake nufi da fuska biyu? Bahaushe in ya ce mutum mai fuska biyu, yana nufin mutumin da yake nuna maka yadda a bayyane, amma kuma a bayan idonka yana ƙinka, ko kuma zai zo maka da wannan fuska ya je ma maƙiyinka da wata fuska. Shi ne fuska biyu. Za ku yi abu da shi yanzu ya nuna ya yarda, ya amince, ya kuma goyi bayanka, amma kuma idan ya samu waninka sai nuna cewa ai abin matakin nan da za ka ɗauka mafi munin mataki ne. Ma'ana sai kushe wannan abubuwan da shi ya baka shawara a kai. Kaga fuskan da yake zuwa maka da shi daban, fuskan da yake zuwa ma wasu wanda ba kai ba daban. To wayannan, kamar yadda ya zo a wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa'innan su ne mafi sharrin mutane a duk duniya. Ba mutanen da suka kai su sharri. Shine mutumin da yake da fuska biyu. Ma'ana ana ce musu marasa alƙibla. Ba su da alƙibla, ma'ana ba su da ra'ayin kansu. Galibi suna da wannan ɗabi'un, ba su da ra'ayin kansu. Yanzu nan zaka nuna mashi kaza ne, kuma zaka saki jiki da shi, ka gaya mai sirrorin kama. Amma abin da zai je ya ɗauka ya gaya ma wasu kuma daban ne. Ma'ana sifa ce ta munafinci ita kanta fuska biyu. Domin a fuska za ka ga sun fi kowa nuna su mutanen kirki ne, sun fi kowa raha, sun fi kowa kuma sakin fuska. To amma suna da wato guba da kuma munin hali wanda ka iya tarwatsa al'umma. To irin wayannan mutane, Annabi ya yi kashedi ga dukkan al'ummarsa su yi taka tsantsan da mutanen nan. Dukkan mutumin da zai zo maka da fuska biyu, to duk ran da ka gane so ɗaya, kar ka sake bashi dama. Domin kuskurenka na farko da zai fara kasancewa tare da kai da shi shine bashi dama ta biyu a kanka. Amma daga lokacin da ka fahimci ba mutumin kirki ba ne, domin akwai wanda za ga yana tare da kai kuma yana tare da wa maƙiyanka. Yana tare da kai, yana tare da maƙiyanka. Zai ɗebi labaran kai kai zuwa gawa maƙiyanka, ya labarta musu dukkan sirrorinka da dukkan nasarar da kake sa ran zaka ci a rayuwa. To saboda haka irin wa'innan mutane sun yawaita a cikin wannan al'umma. Sun yawaita sosai a cikin al'umma, sun yawaita a cikin society namu. To galibi kuma masu irin wannan ɗabi'a ta fuska biyu, wasu za ga mahassada ne. To shi yasa a rayuwa, daga lokacin da ka fahimci kana da masoyi na gaskiya, kuma ka jarabce shi, ka gane cewa masoyinka ne na gaskiya, ko da yana ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka zauna da shi. Ko da yana yin abubuwa wanda ranka baya so, in dai ka gane cewa mutum ne masoyinka ne na gaskiya, kar ka rabu da shi. Ka riƙe shi hannu bibbiyu, sannan kuma ka yi haƙuri da zama da shi. Domin idan ka wulaƙanta masoyinka na gaskiya ko ka nesanta daga masoyanka na gaskiya, abin da zai biyo baya, Allah zai jarabce ka da maƙiyanka da sunan masoyanka ne. Ka gina su, daga baya su kuma suka hallaka ka. So da dama haka yake faruwa a rayuwa. So da dama za ka gane mutane ba sa son asalin masoyansu na gaskiya. Sai su yi watsi da su, saboda wayannan masoyan nashi na gaskiya fa ba za su bashi ba, za su gaya mai gaskiya. Ba za su wato ainihin yi ƙasa a gwiwa ba, za su riƙa nuna mashi abin da ya dace. Su kuma wannan wa masoyan nan nashi wanda ba na gaskiya ba, idan bai riƙe wayannan masoyan nashi na gaskiya ba, sai Allah sai ya jarabce shi da wayancan makiyan nashi. Daga ƙarshe sai su kawo mashi matsala a rayuwa. To duk mutumin da ka gane yana da fuska biyu a rayuwa, yana ya zo maka da wannan fuska, ya zo da wannan fuska, duk ran da ka gane ko so ɗaya ne, kar ka sake bashi dama a rayuwarka. Domin babban kuskuren da za ka yi shine ka bashi dama ta biyu a kanka. To a irin wannan mataki ne za mu samu Annabi ya nuna mana hatsarinsu. Ba a rayuwa da su ba kuma a shawara da su. Sannan idan kana da wani alheri da kake so a kai a cibin a rayuwa, kar ka ba da labari ga dukkan mutane. Kar ka ba da labari ga dukkan mutane.
Domin kaga ba dukkan alheri ba ne yake zama alheri ka yada shi. Wani alherin naka ɓoye shi shine wa? Shine alheri gare ka da kuma zama lafiya gare ka. Ka san wasu suna amfani da wancan aya da yake cewa fa amma bi ni'mati rabbika me fa haddith, ko ni'imar Ubangijinka ka bayyana ta, kowa ya san Allah ya ma ni'ima. Gaskiya ne, amma ai wannan aya ba ta tsaya iya kaɗai kowace ni'ima bace. Akwai ni'imar da ana so ka ɓoye ta saboda maƙiyanka, mahassadanka wanda ba sa son ci gabanka. To kaga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam lokacin da ya mafarki, ya ce ya yi mafarkin taurari guda 12 sun da rana da wata sun masa sujuda. Kaga wannan mafarki alama ce ta alheri. Amma da ya je ba mahaifinsa labari, mai mahaifinsa ya ce masa? Qala ya abati la ya abati ya bunayya ko la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani min aduwwun mubin. Wannan mafarki da kai kaka ba ma dan yan uwanka, kaga wannan yan uwan nashi ai na jini ne, amma tare da haka mahaifin ya ce kaka ba su labarin wannan mafarkin da kai. Kaga abin da yayi a mafarkin ai bai faru ba, amma ana sa ran faruwansa nan gaba. Amma tare da haka ya ce kar ka gaya ma yan uwanka abin da ka gani a mafarki, za su maka kaidi, za su maka tungwila. Fa yakidu laka kaida, za su maka kaidi. Inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Lalle shaytan ga dan adam mai nuna kiyayya ce karara gare shi. To kaga idan har Annabi Yusuf zai yi mafarki mahaifinsa ya ce kar ka gaya ma yan uwanka na jini, to ina ga wanda ba dan uwanka ne jini ba, ka fito ka samu alheri kai ta yada ta. Da akwai alherin da in ka yada ta tara ma kanka makiya kake yi. Akwai abin da in ya same ka na alheri in ka bayyana ta tara ma kanka makiya kake yi. Wasu abubuwan sai dai ka rufe su, ka bar ma sirrin tsakaninka kai da Ubangijinka. Hatta matanka ma ba komai da ake bayyana musu, hatta iyalinka na gida. Domin Allah shi ma da kansa yake cewa inna min azwajikum wa auladikum bi aduwwan lakum, daga cikin matanku da yayanku akwai makiyanku. To hatta iyalinka ma akwai mas'alar da ba dole ba ne ka bayyana mata. Ƴaƴanka ma akwai mas'alar da ba dole ba ne ka bayyana musu. Kun fahimci abin da kyau? Ai kaga na kusa da kai ne, amma ba dole ba ne ka bayyana musu. Yanzu misali, bari baka misali. Idan ka zama ma'aikacin, kana ma'aikacin gwamnati, kana samun naira 500,000 duk wata. Su kuma 'yan uwanka ko iyalinka suna maka tsammanin kana samun naira 200,000 ne duk wata. Amma kai nawa kake samu? 500,000. Daga ran da ka bayyana musu cewa 500,000 kake samu, ka kaɗe. Ka kaɗe. Ko kun fahimta? Saboda da suka san cewa 500,000 kake samu, yanzu duk matsalolinsu za su zo suwa su tara maka, da wanda ya kamata da wanda bai kamata ba, da wanda yake da muhimmanci da wanda bai da muhimmanci, duka za a tara maka, saboda ana hangen wa 500,000 ɗin nan. Yanzu faɗa musu ya zama alheri? Bai zama alheri ba. Bai zama alheri ba. Musamman ma irin wannan zamanin da ake fama da gurɓacewar tarbiyya, sai su haɗa kai da kidnapper kawai, ko kuma su je su yi kidnapping ɗin kansu. Su ce to baba an ci a kawo kuɗi, ko ba yi. Mutum kawai sai kidnapping ɗin kanshi, da kanshi zai kidnapping kanshi. Ya ce an ci a kawo kuɗi, in ba haka ba za a kashe ni. To kaga wannan misali ne da yake nuna maka ba komai ba ne ake bayyana shi, duniya ta san shi. Akwai abin da mafarki ma kawai za ka yi, amma mafarkin nan idan an fassara shi wani babban alheri ne a rayuwanka. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai mafarki kyakkyawa ka ba ma masoyanka kaɗai labari? Abin da ya faɗa kenan, ka ba ma wa masoyanka kaɗai labari. Wanda ka san cewa masoyinka ne, yana son ci gabanka, yana baka shawara mai kyau, shine zaka cewa wane wallahi na yi wani mafarki. Kaga idan ya ji wannan labarin zai maka wa addu'a, Allah ya tabbatar da shi. Annabi ya ce kuma idan kai mummunan mafarki kakka ba ma kowa labari. Nan da yake nuna maka in sharri ma ya fada maka, ba kowa ake gaya ma cewa sharri ya fada maka ba.
Daga lokacin da sharri ya fara maka kai exposing nashi, makiyanka sun samu abin wa, abin murna. Su kuma soyinka ka sa cikin wa damuwa. To ba komai ba ne yake zama public. Akwai abin da cikin tsari yake. Yanzu misali wani yana shirin biyan maka aikin, yana shirin biyan maka hajji. Ya ce maka oganku ne kila wajen aiki, sai ya ce to shekara mai zuwa wani na ga ƙoƙarinka, na yi maka alƙawarin zan biya maka kujeran hajji. Wannan kujeran hajjin na wannan shekara mai zuwa da kai za a je. Yanzu me ya kamata ka yi? Ka je ka ta ba da labari? Eh? Ko kuma ka shiru sai tawa? Saboda idan ka je ka ba da labari kafin ya tabbata, maƙiyanka za su ma kutun gwila ta bayan gida. Sanda za a samu wasu su je su zuga shi ma baka sani ba. Daga nan suka jance ya fasu. Wallahi so da dama bayyana alherin da bai zamanto ya tabbata ba yana hana faruwar alheri. A herdanka bakin mutane guba ne. Kaga kambun bakan nan na bakin mutane, surutun harshen su guba ne. Ka yi a hankali. Allah ya sa mu dace. To mai fuska biyu mafi sharrin mutum kenan. Wallahi ina ba ku shawara, kar ka yarda duk mutumin da ka gano shi yana da fuska biyu a rayuwa, kar ka yarda ka zauna da shi ko na minti ɗaya. Kar ka yarda ka ba shi labarin ka ko na minti ɗaya na rayuwarka ko na ci gabanka ko na ahalinka. Kai shiru tsakaninka da shi gaisawa. Wallahi ina gaya muku wannan abu. Amma galibi hakan yana faruwa ne, kake kana gane su ne wani lokacin musiba ya fada maka. To sai ga kowa ya bayyana wa halinsa. Kowa ya bayyana halinsa. Allah ya kiyaye.